Nafilan da ake yin ta a cikin daren 6 ga watan Ramadan. 6 ga watan Ramadan, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi da falalansa da rahamansa, ya yi wannan sallan nafilan a cikin daren 6 ga watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada da irin darajar da za ka samu kaman ka yi sallan nafila ne a cikin harami, a haramin ma a wajen daidai makama Ibrahim, kaman ka yi sallan nafila raka'a 1000, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan sallah ana yin ta ne raka'a 6, sallama 3. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta ƙafa 10 daidai, ƙafa 10. Idan ka idar wurdin da za ka yi, za ka biya sunan Allah ya wasi'u, ya wasi'u, ya wasi'u ƙafa 100 daidai. In kai wannan, Allah zai baka lada da daraja da martaba kaman kayi sallan nafila a daidai muƙama Ibrahim raka'a 1000. Allah ka sada mu da alkhairan duniya da lahira. Kuma muna ƙara sanar da dukkanin masoya manzo Allah a ci gaba da bibiyar mu. In Allah ya so ya yarda, Allah ya ara mana lokaci, za mu ci gaba da kawo muku wannan har ƙarshen watan Ramadana. Alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka zamto gatanmu.